Allah kiyaye mu. To jama'ar musulmi, wajibi a kaina in yi wa'azi kar a kashe rai. Wajibi a kan ku ku yi wa'azi kar a kashe rai. Wajibi a kan su su yi wa'azi kar a kashe rai. Allah ya ɗora mana ko bai ɗora mana ba? To idan muka yi wa'azi muka ce kar a kashe rai, kashe rai ba kyau, ko ran tsuntsu ne, ko ran ƙwaro ne, in ba wanda shari'a ta toge cewa a iya kashe su ba, duk mai cutarwa a kashe shi. A kashe maciji, a kashe kunama ko ana sallah, shari'a ta yadda. In ba irin waɗannan da Allah ya ce a kashe su ba, to idan wani ya kashe wani, to ya tafka zunubin da ya gado daga wurin ‘ya'yan Annabi Adam. Allah kare mu. Saboda haka, ni ina yi wa'azi, na ce jama'a zauna lafiya da ɗan siyasa kaza, da ɗan siyasa kaza, da na kaza, da na kaza, da na kaza, duk ku zauna lafiya. La'alla garinku ɗaya, la'alla wasu ma anguwarsu ɗaya, kai na ga gida ɗaya wa da ƙani, wannan yana kaza, wannan yana kaza. To yanzu wannan abin temporary da zai zo ya wuce, shi ya fi muku alheri ku riƙa gaba kuna zagin juna, ko kuwa uwa ɗaya uba ɗaya da suka haɗa ku, jini ya haɗa ku, shi ya kamata ku kiyaye? Da yawa wasu na ra'ayi daban a gida ɗaya, wasu na ra'ayi daban, zai zo ya wuce. Amma kai ƙanin wane ne ko wan wane ne ko baban wane ne, wallahi Allah ya riga haɗa ku, jinnan ba zai rabu ba. To saboda haka a zauna lafiya. Idan na yi wannan kuma kun yi, to waye zai tsare ya ga an zauna lafiya ɗin? Ni ba aiki na ba ne. Iyakaci in na ga ana yi in yi magana, in ce masu tsarewa su tsare, kuma haka za ku faɗa. Waye mai tsarewar? Kaga da ɗan sanda da ƙannansa, su ma akwai ƙannansa, da sojoji, da duk ma'aikatan tsaro, da alƙali da za a kama a kai masa, da chairman na local government da aka sa su a constitution aka ce suna da iko, da duk wanda aikinsa ya shafi tsaro, ka tattara, ka tattara tun daga number 1 har zuwa namba ƙarshe. In a jiha ne, lamba ƙarshe gwamna. In a local government ne, lamba ƙarshe chairman. In a ƙasa ne, lamba ƙarshe shugaban ƙasa. Idan a gida ne, lamba ƙarshe mai gidan.